Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya a dangane da abubuwan da suke faruwa cikin yaƙin nan da yake wakana tsakanin ƙasar nan ta Amurka da kuma wato Isra'ila, wato da kuma wannan ƙasa ta Iran, inda wannan tattaunawa take ci gaba da wato ɗaukar hankali, tattaunawa tsagaita wuta akan wannan yaƙi wanda aka wato tsagaita wutar na tsawon sati 2 domin komai ya tafi yadda ake so. Ƙasar Iran dai a yanzu babu shakka sharuɗan da ta bayar sharuɗa ne da Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya bayyana su a mazaunin ababe ne da za a iya duba su. Abin da yake wakana dai a yanzu, wato kafafen sada zumunta da Donald Trump yakan fito ya magana da dai sauransu, abin da suke fitowa suna bayyanawa daban, amma idan aka zo tsagin batun tattaunawa ta kai da kai, wannan sai ka ga batutuwan da yake wakana shi ma daban. Inda babu shakka dai wannan tattaunawa tana ci gaba da ɗaukar hankali. Yaƙin dai ta iya yiwuwa a samar da sulhun da za a dakatar da shi baki ɗaya, ta iya yiwuwa kuma tsagaita wutar na sati 2 ya cimmu, ta iya yiwuwa shi ma ba lallai ya kai ga a cimma sati 2n da tsagaita wutar ba, abu ya ɗora. Amma yanzu babban fata shine dakatar da yaƙin baki ɗaya, ba ma batun yarjejeniyar sati 2 ba, a dakatar da yaƙin baki ɗaya. Ga dai rahoton da muke tafe da shi, ku ji abin da ke wakana.
A ci gaba da tattaunawa da ake tsakanin ƙasar Amerika da kuma Jamhuriyar Musulunci, wanda a yanzu nan a yau ɗin nan cikin daren nan, inda ga wakilan Iran nan sun riga sun sauka. A cikin sharuɗoɗi da Iran da ta ba da bayan wa'ancan guda 10 kafin a kai fagen da za a zo a tattauna a yanzu, bayan wa'ancan guda 10 da ƙasar Amerika ta fito ta ce ta yarda da su, ta ƙara wasu guda biyu wanda ƙasar Amerika sai da ta tabbatar da cewa ta yarda da su, ta yarda da su, sannan aka yarda da wannan yarjejeniyar. Kuma sannan Iran sai da ta mika bukatun ta, ƙasar America din ta karɓa. Wato za ku ji Trump yana ta ihun shi, shi sai an yi kaza, shi an yi kaza. Ku rabu da wannan mahaukacin. Amma ta ƙasa su sun san irin yadda suke maganganun su na gaskiya da gaskiya ta ƙasa. Amma ta Western media, saboda kar a ce maƙi gudu ne ko kuma in ce ya sun tsorata ne, shine suke tafarta wannan maganganun. To bari ku ji asalin dalilin da ya sa ma ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta yadda ma a zo a tattauna bayan wancan tattaunawa. Kun san a shekaran jiya mun kawo muku bidiyon cewa an riga an yanke tattaunawa, an yaga kwalin ma baki ɗaya, wanda kowane ɓangare ya ci gaba da kaiwa kowane ɓangare hari. To bayan nan suka dinga bin Jamhuriyar Musulunci, Jamhuriyar Musulunci, sannan ta yadda aka dawo da tattaunawa. To dalilai nawa ne bayan guda 10 da aka ce a tattauna da su? Bayan guda 10, dalilai biyu da aka kawo wani kala ne? Dalilai na farko, dalili na farko wanda Iran ta ce sai an yarda da shi sannan za ta sauka a Islamabad ta Pakistan a tattauna ɗin nan. Dalili na farko shine da ƙasar Iran ta ce ba za ta zo a tattauna da ita ba sai idan an tsagaita wuta tsakanin ƙasar Lebanon da sai hare-haren, sai ƙasar mamaya ta daina kai hare-hare zuwa ƙasar Lebanon, sannan za ta yadda ma zo a yi tattaunawan, wanda a ƙarshe ƙasar America ta yadda, kuma ƙasar mamaya ta daina kai hare-hare, wato kan talakawa kenan. Amma fa a bakin boda tsakanin soja da soja kuma da missile missile fa ana fafatawa. Kaiwa hari wajen benaye anguwar talakawan nan yau babu shi tun jiya. Ƙasar America ta yi wa ƙasar mamaya magana, ƙasar mamaya ta dakata da wannan, bata kai wannan hare-haren na rashin mutunci ba. Dalili na biyu shine kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci sai da ta tabbatar da cewa to a cikin mutanen da za a tattauna da shi fa, Trump ba zai tura musu irin mutanen da ya ga dama ba, kamar irin ƙasashen da ya ga dama, wanda ya ga dama shi zai tura, wani ma ba wani matsayi ne da shi ba. Jamhuriyar Musulunci sai da ta tabbatar da cewa wanda za su zo wannan tattaunawan akwai mataimakin ƙasar America, mataimakin ƙasar America wanda daga Trump sai shi, shine zai zo tattaunawan nan. Sannan kuma na biyu sai wakilin harkokin tsaro, wato na ƙasar America, wanda shi ma sai da ya zo, ministan harkokin tsaro na ƙasar America. Kuma sannan sai jakada na Trump kenan, shi ba da shi, wanda duk wani abubuwa na Trump shine yake yi. Sai da Jamhuriyar Musulunci ta ce da shi, sai da ta ɗauko manya-manyan mutane guda uku nan, sannan ƙasar Iran a Jamhuriyar America ta ce ta yadda kuma ta ba da su, wanda tuntuni jiya suka sauka, tun da suka yi suka sauka, ko ce tun jiya da daddare, wanda sai yanzu nan ita kuma wakilin Iran suka sauka a cikin daren nan. Wakilan Iran su ne akwai sifikan Jamhuriyar Musulunci da shi a ciki, da kuma ministan harkokin waje na Iran shi ma da shi a ciki, da kuma ministan harkokin tsaro na ƙasar shi ma da shi a ciki. Idan muka zo ƙasar Pakistan kuma, akwai shugaban ƙasar Pakistan, kun gane ko, akwai hafsan sojojin tsaro na ƙasar Pakistan gabaki ɗaya, sannan kuma sai ministan harkokin tsaro. Mutum tara ne a yanzu haka manya-manya na duniya wanda suka sauka a Islamabad ta.
Wanda a yanzu haka ana nan ana ƙoƙarin tattaunawa ko kuma ana tattaunawa a taƙaice. Wato kun gane, bayan wancan bukatun ƙwaya 10 da suka ce sun yarda da shi, amma suka koma ta gefe suna ta kai mugayen hari, sannan Iran ta kawo guda biyu, ta ce idan ba a yarda da su ba, babu yanda za a yi a yi wannan tattaunawan. Kuma dole suka yarda, kuma dole suka mika. Wato idan suka tura wakilansu, haƙuri suke ba Iran akan su yi haƙuri su zo a tattauna. Amma idan ya zo media, irin wannan haukan nashi da wannan maganganun nashi da ya dinga yi, mu ba za mu yadda ba, mu ba za mu yi kaza ba, wallahi dole sai sun yi. Sannan aka yadda za a tsagaita wutan. Kuma sannan Iran ta ba da sharaɗinta, kuma sai riga sun yadda. Wanda kuma yawwa, dalili na uku kuma shine za a daskarar mata wato kuɗaɗenta da ƙasashe suka riƙe, musamman ƙasashen Larabawa. Akwai bankunanta na harkokin kasuwanci, kuɗaɗenta da suka daskarar da shi, suka ce dalilin asarar da aka yi musu za su riƙe wannan kuɗaɗen, musamman wannan kuɗaɗen da kuma kuɗaɗensu da suke ƙasashen da ƙasar America take ji da shi, wanda duk sun riƙe shi dalilin wannan abin, wato sun cinye musu. Sai da ƙasar Iran ta ce sai an ba da wannan kuɗaɗen, an dawo da su, an kunce su, sannan za su yadda da wannan kuɗaɗen, sannan da wannan tattaunawa. To sai da ƙasar America ta yadda ta saki wannan kuɗaɗen da ta daskarar musu da su. Kuna ji na ai? Sai ta ce ta yadda da wannan kuɗaɗen nata, saboda akwai kamfanin akwai bankunanta na ƙasa a ƙasashen duniya, akwai kamfanin da bankunanta da harkokin kasuwancinta a duk duniya, wanda kuma inda da fara faɗan nan suka ce sun riƙe shi a bisa asarar da aka yi musu. To yanzu sai da aka saken musu wannan kuɗaɗen nasu, sannan suka yadda aka zo aka fara tattaunawa wannan. Wato jama'a fa, ko yanzu aka gama mun yi nasara. Yanzu dai ku duba irin ƙasa Iran ita kaɗai, a cikin sharaɗin American ya fi ƙwaya 100, guda ɗaya kawai aka karɓa nata. Yanzu gashi nan kusan guda 13, da shekaran jiya 10 ne, yanzu kuma an zo an ƙara ukun, kuma gashi an yadda a hakan, kuma an yadda a je a sake tattaunawa. Wannan tattaunawa fa ba wai ta dindindin bace, ta sati 2 ce. Sannan kuma za a zo a ga wani irin tattaunawa za a yi wanda za a zauna har abada babu faɗa, babu faɗa. Kuma mun san wannan abin da ba zai yiwu ba ne, saboda ƙasar mamaya dai lokacin ta ne yayi, American dai lokacin ta ne yayi. Kuma kun san cewa ba za ta taɓa yadda ba, ba za ta taɓa barin Middle East ba, saboda jinin yan Middle East take sha, dukiyar yan Middle East da su suke rayuwa. Ba za ta taɓa bari ba, dole ne za ta dawo faɗa. To sai dai faɗan da za a dawo ne nan ma yanda aka yi wannan, bi iznillah mu ne da nasara. Kuma kun san ƙasar mamaya alƙawarin nan sai ya cika akan ta. To za a je hutu ne a dawo, yadda kowa zai ƙara shirin da ya ƙara yi, kuma duk wasu buƙatu da wasu abubuwa da yarjejeniya a wancan ƙwaya 10 da wannan da aka ɗora mata takunkumi da aka ɗora mata, da maganar nukiliyanta da maganar missile ɗinta, kun san wannan already daman Jamhuriyar Musulunci ta ce babu shi a ciki, yanzu ba wanda isa ya dakatar da ita. Da kuma yanci da bakin ruwan Hormuz, yanci kai wanda da kowa zuwa yake wuce ba wani haraji da wani abu da ake yi, yanzu babu wannan, cikakken iko yana hannun Jamhuriyar Musulunci, wanda sai daga sun yadda a cikin goman nan. To dai yanzu gashi ana so a tsagaita. Ku kun san cewa da ƙasar America da wa'annan munafukan da kuma wa'annan ƙasar mamayan, kun tabbatar da cewa ba dan sun ji matsa ba, ba dan su suke shan wahala ba, da a ce su suke samun riba, na rantsa da Allah ba za su taɓa kawo wannan abubuwan ba. Shi yasa a rayuwa ka tsaya wa kanka, kuma ka tsaya da addu'a, kuma kar ka dogara da wani da sunan zai kare ka. Ka tashi da kanka, ka tsaya wa kanka. Yau dai gashi nan ta zama zakaran gwadin dafi, kuma ta zama ita take sa doka, kuma dole ake bi. Allah ya ɗaukaka musulunci.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan rahoto kenan dangane da abubuwan da suke wakana, kamar yadda kuka ji daga bakin Aluswaga. Wannan yaƙi dai abu ne da ake kallonsa da cewar wato ya dace ƙasashen duniya su dakatar da wannan yaƙi, domin abubuwan da duniya ke fuskanta, musamman ma mashigan nan ta Hormuz, wanda ake kallonta da cewar idan ta ci gaba da kasancewa a rufe, to fa tabbas duniya za ta girgiza. Ƙasashe ƙalilan ne ba za su girgiza ba, amma ko da hakan dai ya kamata a ce wato a zauna a yi tattaunawar a magance yaƙin baki ɗaya, domin hakan shine daidai kuma shine abin da zai samar da farin ciki ga ƙasashe da dama, domin wannan yaƙi ya kawo asarori ga ƙasashe saboda mashigar Hormuz da aka rufe. A yanzu dai ana ganin wannan tattaunawa ita ce abar da za ta iya kawo ƙarshen yaƙin, wanda idan an cimma ta za ta kawo ƙarshen komai ya lafa. Sai dai ana kallon idan aka zo da son zuciya da son rai, to fa tabbas ba lallai Amurka wato da Isra'ila da ma Iran ɗin wato su gama cimma komai ba. Musamman ma dai ana kallon wato ƙasar Iran idan aka yi mata ƙadandoniyar abin da yake na son rai, ba lallai ta aminta da abun ba. Sai dai babban fata Allah ya sa a gano dukkan abubuwan da suke domin a wato gano bakin zaren kuma a magance wannan matsala ta yaƙi.
Domin a dakatar da shi baki ɗaya. To masu saurare, me za ku ce? Mun gode.